Kenan. To ai kin saka rayuwar duniya take. Daga cikin mashin ɗin mana. Da yake kin san ita yanayin rayuwar duniya, idan baka sa kanka ƙarya ba, sai ga ka zauna lafiya. Kin ga kamar ni a asalin gidanmu yanda na taso. To na taso cikin gidan masu kuɗi fa, ba wai na fito bane daga cikin zara'a bakara ta anan da lurati. Kina kamar ke gidan nan na fito, amma kina daga nike maki wannan bayani. Wannan mashin ɗin ma a ƙa'ida ina hawan shi ne saboda hanyoyin nan motocin gidanmu in muna tafiya suna sharar ƙasa. To amma da kike ji kina gani wannan mashin ɗin, to in dai wannan mashin ɗin ne, ai da zarar an ce to ai ni da ba ma fiye zama a ƙasar nan nake yi ba. Wannan ai abu ne mai sauƙi da kike ji kina gani. Kina ji ba? Ina baki labari. Ai wannan mashin A babban yaya.
Salamu alaikum. Eh, abokina, garin ne.
An wuni lafiya, lafiya.
Lau wallahi. Wallahi da ina son dan samu aron mashin ɗin nan dan je nan dawo.
Ayo, ai ba damuwa dan mashin ne wannan na ma baka shi. Amma dai ba damuwa ka damun da shi saboda ba ni da abin da zan koma gida, amma Allah bashi daga can zan iya sai ka ga kawai sai in turo mai gadin gidan mai kawo ma mashin ɗin, ja kawai je ka da shi.
Ba wani abu, na gode, Bari in dawo.
Je ka da shi, ba damuwa. Ai kin ga gaskiya family gidanku suna da mutunci sosai, ko ba haka bane ba? Ai babu komai, wannan abu zai zo da sauƙi. Tunda dai kin ga mutanen gidanku sun amince za a auren nan, ko ba damuwa ko ba gaskiya ba. An san kai. Yayin naki ina ya je ne? Yayin naki.
Lafiya. Ta ɓaci.
Ya aka yi?
Ta ɓaci.
Me?
Wallahi bolin ne sai kama na daidai can.
La ilaha illallah.
Na rantse da yanzu akwai takardun mashin ɗin sun ci a kai 5,000 a so. Dan Allah, dan za su tafi da mashin ɗin nan, dan Allah ka taimaka mana.
Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, mashin ɗin nan aro shi ne. Ni ma ba nawa bane ba.